APC ta zama gwamnati ce wadda ba ta da wani tunani. Tun daga ranar da aka zaɓe ta, ba a taɓa ɗaukar wani lokaci ba wanda su ba a cikin siyasa suke ba. Kuma ɗaya daga cikin tactics ɗin bai wuce, kamar yadda kowa ya sani ba, musgunawa, takurawa da kuma ƙoƙarin, kamar yadda na faɗa a farko, ganin cewar sun saka tsoro a zukatan mutane domin su tafi bai ɗaya ko kuma su shiga cikin jam'iyyunsu ko kuma su dakushe ko na tsari.
Duk wata jam'iyya tsoron misali a yi wato jam'iyya guda ta zama mafi ƙarfi a Najeriya?
Ba wai mu ne muke jin tsoro ba, muna ji wa 'yan Najeriya tsoro ne.
Wani irin tsoro kuke ji?
Yawa, domin misali, bari an baka misali na farko. A kwana-kwanan nan aka yi passing ɗin sabuwar doka ta gyaran zaɓe. Wannan dokar, kai da kanka ka sani cewar ba irin zanga-zangar da al'umma ba su yi ba, babu irin maganganu na masana siyasa ta duniya da siyasa ta ƙasa wanda ba su yi ba akan illar abubuwan da Senate suke ƙoƙari su yi na ƙoƙarin raunana dukkan wani abu da zai bara kawo inganci ga tsari na zaɓe a Najeriya. Kuma ka sani babu irin rubuce-rubuce da ba a yi ba da kuma jawo hankalin al'umma. Hasali ma mutane sun yi zanga-zanga kusan kwana 2 ko 3 a ƙofar majalisa. To amma saboda menene? Saboda APC ta tartasa wa mutane sun koma jam'iyyunta, wannan ya bata dama ta zama tana da majority a cikin ita wannan majalisar. Saboda haka sai aka zama mai ake cewa ihun ka banza, kiran ka banza. Domin menene? Suna da yawan da za su iya passing ɗin kowace irin doka ko mummuninta, wanda wannan dokokin suna da illa akan al'umma generally gaba ɗaya. A yadda ake a yanzu, misali, babu wata doka da gwamnati za ta shigo da ita wadda ko mummunin wannan dokar, in dai za a sa ta akan tsari na zaɓe a majalisar tarayyar Najeriya, wannan dokar za ta wuce, wanda kuma illa ce ga Najeriya, illa ce ga demokradiyya ita kanta da kanta, kuma illa ce ga individual mutane da abubuwa da yawa suka shafa. Mu ɗauki dokar haraji, mu ɗauki several dokoki.
Kafin ka je dokar haraji, dokar ta shiga zauren majalisa, kuma ana ganin cewa 'yan majalisa nan su suka amince da ita har ta zama doka. Ba za a iya cewa an bar demokuraɗiyya ta aikin ta ba, tunda wasu ma za a iya cewa daga
ai abin da muke faɗa, misali, ai akwai 'yan majalisar da suka ce a'a. Akwai majalisa da yawa da suka yi voicing, amma yawan su bai kai yadda za su iya hana ta wuce.
Da haka wato yin hakan illa ne ga
yin jam'iyya, kamar yadda nake giya maka, ko jam'iyya ɗaya ta zama ta yi dominating ƙasa, wallahi ba wai ga 'yan siyasa ba ne kawai, illa ce ga al'umma generally. Kamar yadda nake giya maka, misali, yanzu in ka ɗauka, ai ana cire confidence ne ma na mutane. Yanzu misali, irin zaɓen da ya faru a Kano da sauran al'ada abubuwa da sauransu, mutum ne suka fita suka je suka yi zaɓe. Ka gane magana ta? Because akwai abin da ake cewa psychological warfare, yaƙi da ake da tunanin mutane. Ka gane magana ta? Wanda shine abin da jam'iyyar APC take ta ƙoƙarin ta yi, na ƙoƙarin ko na yi ko ban yi ba ma, at least za su yi. In ka lura, abin da suke faɗa tun da a Kano, ko an ci zaɓe ko ba a ci zaɓe ba, za su ƙwace, wanda shine slogan ɗinsu everywhere. Ka gane magana ta? Eh, wanda psychologically, ina so ka gane, psychologically yana having effect akan mutane da tunanin abin da ya kamata su yi. Now, in ban da ƙarfi na fahimta da tunani na tsarin tafiya na Kwankwasiya, ya gane magana ta, wanda a kowane lokaci shi ke putting stop to irin wa'annan tunanin da sauransu. Amma a gurare da yawa already ya riga ta zama ruwa ta sha. Akwai jihohi da yawa da zan gaya maka cewar da su da 'yan jihar da kowa sun yadda ba zaɓe ake ba. Kawai kowa ya fita an shi dan abin da zai ansa wannan lokacin da ya koma gida, because psychologically an gaya musu sun yarda cewar ko sun yi ko ba su ba, za a zaɓa musu.
To, mu je ga wannan zaɓen da aka gudanar a jihar Kano. Kun fitar da sanarwar cewar yaran da suka fito suka yi takara a jam'iyyar APC, ku ne kuka fitar da su daga tsarin Kwankwasiya, jam'iyyar APC ta amince, NNPP ta amince su zama 'yan takara. Amma daga bisani kuma sai muka ga NNPP ma kanta bata shiga wannan zaɓe ba. Wani yana ganin cewar kamar gazawa ne ko kuma tsoron kayi kuka yi saboda an raba gari tsakanin jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf.
To, alhamdulillahi, kamar yadda muka fitar da takarda, ina tabbatar da cewa na takardar a iya tunanina ta isa dukkan bayanin da za ake buƙata a yi. Kuma kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, ba wai abin da muka faɗa ba ne, abin da duniya ta sani ne. Wa'innan mamata guda biyu da Allah ya ɗauki ransu rana ɗaya, dukansu kowa ya san 'yan jam'iyyar NNPP ne, kuma kowa ya san su manyan mahimdimta ne a tsari na tafiya ta Kwankwasiya. Wanda alhamdulillahi tun ana zaman makoki jagoranmu ya ba da shawarar cewar ya kamata, bisa ga yadda ake tafiya na wannan tsari, na tabbatar da cewar ba a manta Da wani ba ko kuma wani dalili ya jawo an yi amfani na siyasa an wuce, ya ba da shawarar cewar ya kamata a saka 'ya'yansu su maye gurbinsu, ko ba don komai ba, don mandate ɗin da al'umma suka ba su su ƙarasa shi, sannan kuma at the same time su ba wa samu damar fito da kansu a wajen damar zaɓe na gaba. Wannan tunani ne na tausasawa, ya tausasawa zan ce, ko jinjinawa kuma ga family ɗin da ƙoƙarin nuna irin aminci da amana da aka gina tare da su. Kuma har aka zo gaban da mai girma gwamna ya fita daga ita wannan tafiya ya koma jam'iyyar APC, wa'innan yara su ne 'yan takarkari a Kumbotso da Kano Municipal a NNPP. Bayan komawar mai girma gwamna kuma, shi ma abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba, an sani an tsaye da 'yan takara guda biyu a jam'iyyar APC, wanda ɗaya daga cikinsu shine house leader na ita Ungogo, ɗaya kuma mai ba gwamna ko kuma mataimaki na musamman ga mai girma gwamna, wanda daga baya mai bi bayan tattaunawa da jin ta bakin mutane da sauransu, aka dawo su kansu aka nemi wannan yaron, aka Allah kaɗai ya san me ya faru, amma dai aka canja musu tunani, aka ɗebe su aka tafi da su jam'iyyar APC, kuma aka tsaye da su a matsayin 'yan takarkari. Now, ina so kasancewar saboda faɗin ƙirji na shi jagora namu ya sa ya ga ya kamata lallai a tsaya akan bagiran da aka zauna. Dama niyyar ta farko don a taimaka wa family din ne, a ba wa yaran nan dama su karasa mandate ɗin da aka al'umma suka ba wa iyayensu, sannan at the same time kuma damar da za su iya nuna kansu a cikin wannan tsari na siyasa, in sun mutane sun gamsu da abin da suka yi, su ƙara zaɓar su a yanayin zaɓe na gaba, wanda aka yi deciding saboda girmama wancan alkawari da kuma amana, tun da daman shine burin, a ƙyale su su ci gaba da yin takara. Kamar ka ce zaka taimaki mutum ne, wani ya ce Wannan.
Shi yasa ba ku fitar da ba ku kawo wasu 'yan takarar ba kenan.